Assalamu alaikum warahmatullah. Yauwa, kamar da muku bayani ga a wancan bayanin namu da ba da mun yi bayani akan yadda aka rajista da TransferWise. To yanzu bayanin da zan yi yadda za ka sa kuɗi a TransferWise. TransferWise to a daman dole za ka yi verification, kowa ya sani. To verification daman ba an gama ba, kowa ya sani, hoto, ID card, wane ne wane ne. Wannan kowa ya iya insha Allahu. So yanzu yanda za a sa kuɗi a TransferWise zan nuna muku insha Allahu. Yauwa, ga dashboard ɗina. Kun ga kuɗaɗen da kowane za ka iya sayan sa, in euro ne, British pound, guda biyu ne adding a nan. To yanzu sai ka taɓa British pound saboda da GBP nake so na muku bayani da za ka saya. Za ka iya saya kowane, amma da GBP ya ɗan fi riba. To yanzu abin da za ka yi, za ka danna add ɗin nan. Gadon add ɗin nan. Nan za ka sa a amount na GBP da kake so ka saya. In ma GBP 10 ne, in ma 50 ne, in ma 30 ne. To amma a kowane banki suna ba da limit na $100 ne. To za su baka, in GBP ne za ka saya, za su baka GBP daidai wanda yake daidai da wannan $100. To in kuma ba za ka ce za ka saya na daidai $100 ba, sai ka sa misali ka yi lissafi in a 650 suka baka GBP, to za ka lissafa ne kamar $90 saboda akwai charges da za su ma. To har da wannan charges za ka lissafa. Misali kana kamar 46,000, shi ne daidai da $100 nake jin. To sai ka saya, sai ka buga, sai ka raba kuɗin, sai ka duba rate na bankin ka a nawa suke ba da GBP. In ka duba ka gani, eh, bankin ka suna ba da shi misali a 650, sai ka bi lissafa 650 so kaza GBP nawa zai baka. In ka lissafa kuma ka lissafa wannan kuɗin ya kai daidai da $100 da suka faɗa a banki. In ka ga dama kuma kuɗin ka bai kai ma $100 nan ba, baka damuwa da wani lissafe lissafen nan, kawai za ka je ka yi ne. Misali in ce ni $10 zan saya. Misali in ce $10 zan saya. Sai na yi continue. Duk da ma ba wai saya zan yi ba saboda na gaya muku account na iya da matsala. Shi ya sa ma na kasa yin darasi akan abun. To amma duk da haka dai zan nuna maku yanda mutum zai saya. To in ka zo nan wajen, gashi nan manual bank transfer, debit card da credit card. To kai za ka yi amfani da debit card ne. Sai ka danna wajen. Gashi nan za su tambayi bayanan Mastercard. Wannan na riga na sa katina na saving nashi. To but in kai baka yi ba, to za ka nan add wannan ne ka sa wannan lambobin ATM nan da expire da shekara da kuma CVV, wasu lambobi ne ƙwaya uku a bayan ATM. Kana yi za ka saya, already zai automatic je saya ma shi. To ni da yake ba kuɗi a account ina ne ba zai yi ne ba. To amma in dai ka yi, in dai bankin ka suna ba za su baka, to insha Allahu za ka ga in ka ga ƙi, to za ka je ka samu bankin ka musu complain. Gashi gashi abin da kake so ka yi kuma bankin ka ba su baka dama ba. Insha Allahu. Ita ce wannan hanya ta farko kenan da za a yi wannan abun. So in ka saya kuɗin, za ka kalle shi ya zo nan wajen. Za ka kalli kuɗinka a nan wajen. To in kana so ka tura wa wani, to gashi yanda ake wajen turawa. Farko za ka tafi Binance naka. In ka tafi Binance naka, za ka yi login na Binance naka, amma na ka yi login ta ba ta application za ka yi ba, ta browser za ka yi. Gashi ni na riga na login ne saboda already ma na riga na login. To in ka yi shiga ta browser, bari ya buɗe. Yauwa, iya shiga menun ka hakan nan. To za ka duba dashboard naka nan wajen menu nan. Sai ka taɓa, sai ka shiga buy crypto. Buy crypto wannan sai ka taɓa shi. Sai ka shiga za ga pay with credit, debit card, P2P trading. Kaga debit card kuma kun sani gwamnati ta hana. To za ka shiga P2P trading ne. To yauwa, gashi nan zai buɗe amma ga kuɗin China, da kuɗin China zai nuna. Yauwa, gashi nan kun ga ya buɗe, ga kuɗin China ya nuna. To inda za ka yi ka canza kuɗin China ya koma GB, wannan pound sterling kenan, GBP, za ka taɓa nan wajen.
Ka taɓa nan wajen, sai ka duba ƙasa na wane ne GBP. Gashi nan. Ba ruwan ka da nan, ka bar shi a all ɗinsa dama. Ƙasa ka duba wajen fiat currency nan, sai ka duba wanne ne GBP. Kuɗaɗen da yawa ne, babu kuɗin da babu a nan. Sai dai in Binance ba sai gashi nan GBP. Kun gansa? Sai ka taɓa shi. Sai ka taɓa nan confirm. Yauwa, kun gani? Gashi ya dawo GBP. Ga su nan masu wannan duk kwastomomin P2P ne kamar da kuka sani P2P wancan. Kaga har da musulmai. To gaskiya son samu ne sai ka yi amfani ka yi sayayya ta wajen musulmai. Akwai wani Muhammad waye wannan duk musulmai ne. Akwai wani wanda muna jin daɗin harka da shi. Kuma shi a cikin group nan namu zan ba ku contact ɗin shi ma don ya gaya muku shi ya hau online amma ba gaskiya iya da amana. Don wallahi wannan a lokacin farkon yi na ma ban iya yin abun ba ne, na kuskure na sa kuɗin ba daidai ba. Kuɗi bai je ba. Na yi cancel order ma na same shi ta WhatsApp muka yi chatting da shi. Na gaya masa ya ce ba damuwa, ya nuna mun ma yanda zan turo kuɗin normal, na ƙara yi masa, na turo masa ya saka mun kaya. A bayan fage muka yi kasuwanci da shi. To amma ban ce wai mutum ya kasuwanci a bayan fage ba, amma dai shi wannan iya da amana sosai gaskiya. To iya cikin group namu, insha Allah zan nuna muku contact ɗin shi. Ɗan musulmi ne, ɗan ƙasar, iya zaune a Ingila. So in za ka yi transfer, za ka duba wanda yake TransferWise, tunda kai ma naka TransferWise ne, ka duba wanne ne yake da TransferWise. Misali bari mu ɗauki wannan gayen mu ce za mu yi shi, duk da ma ba yin za mu yi ba. To bari mu ɗauka mu ce za mu yi shi. Za ka saya, na za ka biya GBP nawa ne? Sai ka ce misali 10, minimum 100 ya ce ko? To GBP 100 shine za ka sami USDT 133. To misali bari mu je na yi placing order. Zuwa network ne, yauwa. Gashi nan. Yauwa, kamar kuka ga wannan abun. Za ka dawo GBP ka. Misali bari mu je, abun su iya buƙatar natsuwa ne. Sai ka je wajen send ɗin nan. In ka taɓa shi. In ka taɓa shi, a GBP 1000 na ce ko? To kun ga nan, yauwa, akwai wasu kuskuren da ake samu a nan. In ka nan ba gashi GBP ba, to nan shi ma in baka mai GBP ba, ba zai yiwu ba. In kuma ko da ka kuskure yayi, to kuɗinka ba zai tafi gaskiya, zaka iya samun matsala. To za ka sa GBP. Gashi nan, na mai da shi GBP. To in ka taɓa haka nan, sai ka danna continue. Wa kake so ka turawa? Kun gani wancan wanda muka taɓa shiga ne, sunan shi Muhammad Shahbaz Haidar. Shi wanda nake yawan yi da shi gaskiya. To ba shi zan yi ba. So za ka yi shiga add account nan, add new wannan recipient ɗin nan. Gashi nan kamar yadda kuke gani. Za ka shiga someone else, ba myself ba, ba business chat ba, someone else ɗin za ka shiga. In ka shiga, to za su tambaye ka email ɗin wanda kake so ka tura, sai mu koma can ɗin. Ka ga email nashi. In ka copy email nashi, sai ka zo ka sa a nan ɗin. Sai ka sa a nan wajen. Sai ka kawo wannan UK sort code ɗin nan. Sai ka sa. In ka sa wannan sort code ɗin, shi kenan. Za su tambaye ka bank detail, gashi nan. Sai ka sa. Sai ka sa bank wannan full number, full name nashi sai ka sa. Account number sai ka sa a nan.
In kuma da IBAN za ka yi amfani, ga shi nan shi ma. Yauwa, ga shi nan za ka kwafi a wannan ga wani kuma TransferWise mu gani. Ga shi sort code da account number kamar yadda kuka gani a nan wajen, ga shi nan. Na ɗan dakata, na je na yi wani abu nan ɗan kira ne, sorry. Yauwa, in ka sa full name nashi, ga shi nan, sai ka kwafa. In ka kwafa, bank name TransferWise, wannan bank detail ga shi nan, email ga shi nan, sort code ga shi nan 23 14 70. To za ka tafi nan wajen duk sai ka cika su, ka sa su, sai ka danna continue. Misali bari in ciccika su, zai ɗauki lokaci ne amma ba wani wahala. Kawai dai in ka kwafi waɗannan abubuwan, saboda ni in babu kuɗin ne, saboda ban sa kuɗi ba ne, shi yasa abun zai ɗan ba wannan iya. In ka sa full name nashi a nan wajen, ka sa TransferWise, ka kwakwafi dai duk wannan detail ɗin. In ka zo nan in ka cika su, shi kenan. Idan ya sa da IBAN number a cikin detail nashi, ga shi nan a nan wajen. To nan za ka cike kawai email, account number sa, IBAN number sa, IBAN number sa. Kawai kana cika waɗannan ma in ka tura shi ma zai tafi. To amma nan kun ga ai wannan ɗinsa ga shi nan, iya wannan detail ɗin ne a wajen. So ba IBAN. Kawai iya waɗannan ka cika, shi kenan. Sai ka danna transfer next kamar na P2P. Sai ka danna transfer next za ka je ka tura kuɗi. Saboda in yi wannan gudun matsala. To kana gani kana zuwa nan kawai kana cika wannan abubuwan, shi kenan. In ba IBAN, kawai ga local account, sai ka zuzzuba su kawai, sai ka yi continue. Kana continue, shi kenan, kuɗi zai tafi, zai nuna masu round guda uku, kuɗi daga nan ya tafi, nan ya tafi, shi kenan. Complete, shi kenan. Sai ka yi chatting da shi kamar da kuka sani na chatting na P2P, sai ya sake ma kayanka. Iya sake ma kayanka, shi kenan, za ka laita a wajen P2P. Sai ka mai da ita spot wallet ka, shi kenan. Ka je ka yi abu, ka sai, ka yi sayan da aka yi. Kai ma a take kuma ka iya sayar da ita ka samu riba. Don bai fi in kana da $100 za ka samu aƙalla 2,600 ribar da aka samu a take in kai wannan transaction. To Allah sa mu dace. Allah sa duk mai tambaya kuma zai iya yin tambaya in sha Allah.